بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب.
Allah sarki. Na'am.
ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kaseeran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine darasinmu na 16, kuma mun san muna suratul hajji. A hajji za mu ji maganganu yadda ake aikin hajji, amma da shaura har yanzu muna kan maganan tauhidi. Sai an girmama ibadodi na Ubangiji kafin nan kuma mu ji maganganu akan tauhidi. Har muka zo gwajin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Baka san abin da ke cikin sama da ƙasa wato suna ma Allah sujada ba? Wa shajarun, sai suka ce wato abin nan, wa shamsu da rana, wal qamaru da wata, wan nujumun da taurari, wal jibalun da kuma duwatsu, wa shajarun da bishiyoyi, wa dawabun da kuma dabbobi. Akwai masu bautan dabba, akwai masu bautan itace. Mun ji mutanen aika, wanda ashabul aika ɗin nan sun yi bautan bishiya. Bishiya saboda ta fito a cikin sahara da ta yi ganye kore, kawai sai suka ce wannan bishiyan ya kamata a bauta masa.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع.
Sai suka ce wannan bishiyan inda ya fito sahara baya fitar da bishiya, amma abun mamaki kai bishiyan na ya kamata a bauta masa, sai aka shiga da bauta. To Allah yana magana wanda suka bauta ma bishiya ma laifi ne. Wadawabun waɗansu dabbobi ne. Akwai mai bautan kada, wani kada ne yake bauta, wani kuma mesa, maciji mesa mai haɗa mutum ɗin nan shi ake masa bauta. Kaga dabbobi ne. Wani kuma ma ba haka ba, wani nage ne yake ma bauta ko? Aha, wani kuma yana bautan, akwai masu bautan ciyawa, masu kirdado wanda suke karantawa a jami'a. Addinai kawai sun kai 4,200 a duniya. Amma Hanifa su ne manyan addinai kamar da na faɗa, shine addinin Musulunci da addinin Krista da kuma addinin Yahudu. Su ne waɗannan manyan addinai wanda suke duniya, sanannun manya. Amma akwai saura kuma. Kun ga Buda ɗin nan suna da mabiya, addinin Hindu suna da mabiya har sun fi Yahudu da na muku bayani a wancan sura. Kun gane? Amma kuma kun san abun mamaki, Buda ɗin nan mutum ne fa. Buda mutum ne, mutane suke bauta mishi, kuma mutumin ɗin ba nesa ba fa, ɗan ƙasar Nepal ne. Nepal ɗin, Nepal da take Indiya nan, wannan Nepal wanda take Indiya, akwai wanda suka mishi bauta, kuma yana da mabiya, followers, yana da mabiya daiwa a duniya. Kaga kenan maganan da Allah ya faɗa, akwai masu bautan wa shajarun da bishiyoyi, wa dawabun da dabbobi ko wa kathirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane, wato humul mu'minuna, wato da yawa daga cikin muminai, wato su suna bautan Allah. Wa kathirun haqqa alaihimul azab, kuma da yawa daga cikin mutanen duniya akwai wanda kalman halaka ta tabbata, kalman azaba ta tabbata a gare su. Wa humul kuffaru, wato su ne wanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzan Allah, ba su bauta wa Allah ba. Li'annahum abudu ma, wato abawu sujudin, wato sun ƙi su yi ma Allah sujada, kamar yadda Iblis bai ma Allah sujada ba, domin sujada ana yin shi ne wato alal iman, wato tare da imani. Wa man yuhillahu, duk wanda ya walakantar da Allah, fama lahu min mukramin, bashi da wanda zai daga darajar shi ya girmama shi. Inna Allah, lalle shi Ubangiji, yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata irin abin da yake so. Min ihanati, wanda ya walakanta Allah, Allah ya walakanta shi. Wa ikramihi, kuma wanda ya girmama Allah, Allah ya girmama shi. Sai kuma ya ce me?
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Aya.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Allah ya ce hadhani tasimu, wato ga waɗansu jama'a, wato ga waɗansu jama'a guda biyu, ko kuma wato gungun jama'a guda biyu. A almuminuna kasmun wal kuffarin kasmun, haka malaman tafsiri suka ce. Ko sai ya ce to ga waɗansu jama'a guda biyu, iktasimu fi rabbihim, wato suna jayayya cikin wato sha'anin Ubangiji, cikin sha'anin addini, ai fi dini, cikin addini. Falladina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzan Allah, quti'at lahum thiyabun, wato za mu ɗinka musu wato tufafi. In mun sa su a wuta, za mu ɗinka musu wato farin tufafi, ala ƙadari jisatihim, wato gwargwadon size ɗin jikinsu za a ɗinka, kamar yadda tela yake measurement. Li'anna sawaban, domin li'anna wato domin wannan tufafin da za a ɗinka musu aljuludun, wato yana ba da wato kai saƙo fata. Ashe azaban fata ne yake. Kaga ƙur'ani a nan abin da ya gaya mana shine yake fara kai saƙo a jikin mutum. Shi yasa idan mutum ko bleaching yake, likitoci suka ce yana da side effect, saboda fatarsa zai zo ba zai karɓi ɗinki ba. Ya kamata kada ya tsufa, sai ya tsufa da wuri, ko ina zai sake. Ina fata an gane. Abu na uku suka ce yin shi kuma wato idan mutum ya mutu, in an binne shi a kabari, wato ƙasa tana saurin cin jikin shi, wato yana saurin ruɓewa. Kun ji dalilansa da malamai suka kawo dalilan. Ya rage wanda yake so ya gyara ko bai yi ba, ba ruwan mu. Amma mata ta ɗauki kuɗin cefenen mai gida ta ce za ta sayi kayan wato bleaching ba tare da izininsa ba ko ta rage, wannan laifi ne a addinin musulunci. Ina fata an gane, ba kyau. To Allah ya ce wato hadha niktasimu, ga waɗansu jama'a suna jayayya, almuminuna wal kuffarun, da muminai da kafirai, iktasimu fi rabbihim, wato suna jayayya fi sha'anid din, wato cikin al'amarin addini. Wallazina kafaru quti'at lahum thiyabun, Allah ya ce waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzan Allah, su kan za mu ɗinka musu wato tufafi ala ƙadari, wato gwargwadon girman jikinsu za mu ƙirga, za mu musu, bayan mun sa su min narin, wato na wuta, wato uniform. Ba fire service suna da uniform ba? To ai fire service akwai rigan da za su sake kuma idan ana gobara, akwai uniform da za su zauna a office, akwai uniform da za su zo ma'aikata. Amma idan ana gobara, ku tambaye su, akwai wani uniform da za su saka yana tare musu zafin wuta, madadi irin wannan kaya nylon da kaya cotton da muke sakawa, ko irin kaya da muke sakawa mai transparent, wato nylon share-share. Kun gane? Su waɗannan wani irin riga ne wanda za a saka musu, wanda za ka gan shi kamar biri da wando, wanda yake haɗe da riga da wando ɗin nan, da hulan kwano irin nasu. In sun sa mita tsakaninsu da wuta, kai in baka saka wannan rigan ba, in ka zo wuta, wuta zai dafa jikinka, kuma sai ya maka illa a jiki. Amma su za su zo wajen, iya wajen za su zo, wuta ba zai musu illa ba. Amma akwai su ma wajen da za su je ba su isa su je wajen ba. Ina fata an gane. Akwai tufafi wanda in mutum ya saka shi, irin wuta wanda ake kunnawa na damin ciyawa, ruru, in ya ga dama fa sai zo ya shiga ciki kawai ya wuce da gudu, wutan ba zai kona shi ba. Saboda idan malami bai yi, in ba kai wannan bayanin ba, akwai shaidanu masu wasa da wuta. Akwai kuma wani itace ana shafa shi a jiki, in ka shafa shi a jiki, ka shafa a hannu, za ka iya ɗaukan garwashin wuta ka sa a hannunka. Kuma za ka iya sakawa in ka kurkura a bakinka, in ka saka za ka iya ɗaukan garwashin wuta ka saka ka fitar. In baka shafa wannan ba, in ka taɓa wutan, wutan zai ƙona ka. Amma an samo wannan abun asali daga masu bautan wuta ne. In wannan ne, ai ko makera yanzu, makera wuta baya ƙona su ba. Wutan da zai ƙoni makeri, kai sai an kai ka asibiti, ma'ana sai ka mutu in kai wasa. Amma makeri saboda in ya shafa abun, ya ga dama zai iya riƙe wato abun kira ƙarfe ya jazir, zai iya kama hannu ya riƙe, Ba abin da zai ƙone shi. Ba ku taba gani ba? To akwai irin waɗannan. Amma abin da mu muke magana a nan, wutar lahira ba wani siddabaru da za ka yi masa. Amma na duniya za ka shafa itace ne, yana nan a cikin jeji, za ka ɗauka ka shafa. Kai bari ku ji wani abu. Ga an rama, ku tambayi an rama Musa. Akwai ciyawa wannan in dai kana kiwo a jeji ko kana shiga jeji za ka san da wannan. Ciyawa ne yana yin kaman fure-fure, har da sunan shi, amma ban san yadda suke kira sunan shi ba. Ciyawa idan ka ɗiba kaman fure-fure, in ka goga ka goga ka goga, in ka shafa hannu ka shafa hannu, in ka shafa a kanka, in muna wasa a yara sai ka ɗauki kunama da hannu ba zai harbe ka ba, ka ɗauki kunaman kuma ka saka a kanka ba zai harbe ka ba. Ciyawa ne, ba wani addu'a, ba addu'a ba komai. Ciyawa ne a jeji, muna yara duk muna ɗaukan wannan. Arama ko ba haka ba ne? Eh? Ehe, ya ce in ka sa shi aljihu zai mutu. Ciyawa ne, kaga wannan babu. To amma ana so a gaya muku cewa na lahira babu wani dabarbaru da wani abin da za ka yi. Ku ji magana nan da kyau. A duniya akwai sarkin ruwa. Idan mutum ya fada a ruwa in ya mutu, idan ba a gan shi ba ana iya kira sarkin ruwa ya zo ya shiga ruwa, in ya ga dama ya awa 2. Amma wallahi ruwan lahira ba wani sarkin ruwan da ya sai shiga cikin ruwan lahira. Kun gane? A duniya akwai sarkin masu wuta, sarkin makera na wuta zai yi wasa da wuta. Amma ana so a gaya muku a lahira babu wanda ya sai wasa da wutan lahira wanda aka tanade ta, babu wanda ya sai wasa da shi. Kuna gane karatun? To wannan shine Allah yake magana. Kar wani ya zo ya ce shi wuta ba zai kona shi ba. A'a, in dai wutan lahira ka je babu imani, anything can happen, in ji bature. Komai zai iya faruwa. Azaban Allah ba a mata da barbaro. Sai Allah ya ce to a gaya muku waɗanda suke jayayya cikin harkokin addini ba da gaskiya ba, wanda suke jayayya da masu addini da gaskiya, sai Allah ya ce to ni Allah, wanda suka yi jayayya da annabawa har kashe annabawa suke yi. In annabi ya magana su ce mu kashe shi, wallahi su kama annabi kawai sai su kashe shi. In an aiko annabi da safe za su kashe annabin nan kafin ƙarfe 12 za su kashe shi na rana, sai a sake turo wani annabi da yamma. A rana ɗaya annabi biyu sai su kashe annabawa biyu. Gobe kuma ba zai hana ba Allah ya turo a bani Isra'ila, gobe kuma ya sake turo annabi su kashe annabin. Allah kuma ya sake turo annabi da yamma a kashe annabin. Haka suka riƙa kashe annabawa. To sai Allah yake cewa a gaya ma mutanen duniya, lallai irin waɗannan masu yin irin waɗannan idan an shigar da su wuta, an sa musu uniform na rigan wuta, an sa musu tufafi na rigan wuta, an sa musu wato abun nan kaya na rigan wuta, envelope na rigan wuta, riga jacket na rigan wuta, to yana ba da azaba, shi ma wani fannin azaba ne, kuma a cikin wuta za a saka su. Allahumma ajarana minan nari. Allah tsare mu da wuta. Wuta bai yi ba. Ku tambayi mata akan wuta. Na taba ba da wannan labarin a Lasiya, na ba da labari, amma zan bayar saboda har yanzu dai ku gane wuta na da mahimmanci. Irin mata masu irin soyayya, wato ba ta kyautata ma mijinta, amma ita tana so kuma mijinta ya yi soyayya. Kasa akwai matan da suke so a yi tsaban soyayya, amma ba za su kyautata ma miji ba. Miji ya yi soyayyan dole. To masu son miji ya yi soyayyan dole nan, in ba a hankali ba irinsu ne suke shiga bokaye. Sai ta ce billahil azim ni bai isa ba namiji, ni billahil azim bai rage ga mijina abin da zan mishi. Sai tana zaune da mata ba, da ƙawayenta suna zaune, ta zo gidan. Sai ta ce kai baban Jino, shi kuma bai sani ba. Na'am, dalla ka kai min ruwan wankan nan da Allah. Sai ya ce to, sai ya ɗauki ruwan wankan ya hau ya kai. Yana kaiwa ƙawayen sai su ce me sirrin, me sirrin ne dan Allah ki dan gaya mini. Ta ce aha, bari ku gani. Babai kai, ba mu da ban da abun nan fa, ka sani, ka sani, ka sani fa soson wanka na ya ƙare, kuma ka sani fa bani da abun nan, bani da wannan, bana jin ƙarfin jikina, don haka yau kai zaka tuka tuwo, ni miya kawai zan yi. Sai ce to shikenan.
Ba komai. Can wannan ƙawayen ba sa nan, wannan ita kaɗai ne kawai. Shi kuma tunda ba kowa, to saman bita ne, in ta ga dama ta nuna mishi, sai ta ce to ka tuƙa, sai ta sa bidiyo tana ɗaukan shi, kyamara na bidiyo tana ɗaukan shi, shi kuma zai dinga tuƙa tuwon saman bita, yana tuƙawa, yana tuƙawa, yana tuƙawa, tana recording, yana tuƙawa, tana recording, sai ta harba ma ƙawayenta. Ce waye wannan? Ta ce ai baban Jiniyo ne, shi yake mini. Ai la, miji ki baya miki to? Ai ni miji na to yake mini. La, da gaske? To gashi, ai shine mijina ne wannan. La, don Allah me sirri ne? Sai kaga mata suna zuwa faujun faujun, wato sai kaga mata suna zuwa, wato jama'a jama'a, mata ƙawaye suna zuwa su gaya mata menene sirrin, menene sirrin, wai yadda ake sarrafa mai gida ne. Ka gani, ba don Allah ba. Duk matan da ta cutar da miji, ta juya shi da dole, idan bata tuba ba, jahannama ne. Allah ya sawaka. Ku daina cutar da maza, ku daina ba ma maza wahala, ku daina ɗora ma maza abin da ba za su iya ba, ku daina sa ma maza ku ce dole dole sai an saya muku atamfa Holland, ku daina saya ma ɗora ma maza ku ce sai an saya muku Swiss lace, ku daina ɗora ma mazajen ku sai an saya muku wato super jaba mai tsada, ku daina ɗaura ma mazajen ku sai ba za ku saka hijabi irin na Nisa'u Sunna ba, hijabin da za ku saka sai Tuyobo, hijabin da za ku saka sai yar Brazil. Ku ce ba za ku saka hijabi ba sai foreign one za ku saka hijabi, sai hijabin Malaysia za ku saka. Ku ce ba za ku saka hijabi ba sai hijabin yar Dubai za ku saka. Ku ce ku ba za ku saka niqab ba, niqab sai yar Saudiya. Ku ba za ku saka kaza ba sai yar kaza. Kar ku diga ɗaura mazajen ku haka. Ku ce ba za ku sha kunu ba babu suga, ko ba za a sha kunu sai suga ya ji maɗau raɗau kaɗan. Kar ku yi haka, suga ya yi tsada, a yi haƙuri a sha kunu ko babu suga ma. Mu mun fi jin daɗi mu sha kunu babu suga, ya fi amfani, ya fi amfani wallahi, ya fi daɗi. Ku koya ma yaranku a sha kunu babu suga, ya fi daɗi. Allah ya muku albarka. Yanzu wace ce, don Allah ta ɗaga hannu a nan, zan yi tambaya. Wace ce matan da mijinta ya kawo a shekaru 3 da suka wuce, ta yi kunu babu suga, bata tona ma kowa asiri ba, kuma ba wai ina so ta faɗa ba a nan, kuma ta yi maganganu masu daɗi ma mai gidanta, kuma ta ce ma mai gidanta ko da suga ko ba suga za mu yi haƙuri da shi? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba kada ku cutar da matanku, kuma maza kar ku cutar da mata, ku mata kar ku cutar da mu maza, kuma mata kada mu ma ku cutar da mu, ku cutar da mazajenku. Wannan yin haka mace ba ta yin kyakkyawan ƙarshe. Duk matan da ta shiga wuta ko namijin da ya kuskure ya shiga wuta, Allah ya ce gashi nan za mu yi yusabbu min fawqihim ru'us min hamim, wato hamim, wato za a musu indararo, gashi a wuta, ga rigan wuta, sannan a saman wutan kuma ga tafashashen ruwa yana zuba a kansu yana gasa su. Saboda me?
يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Allah ya maku albarka. To yanzu main point ɗina, ɗan wuta idan ya shiga wuta, in ji Allah a wannan sura, ba mu shiga wani sura ba, a nan suran da muke ciki, za a ba shi tafashashen ruwa na jahannama yana sauka a kan shi na indararo. Allah ya sabaka. Azaban lahira bai yi ba wallahi. In kika yi mistake, mistakenly kuka yi mistake kuka shiga wuta, kuka ƙi kyautata ma mazajenku, har miji ya taka aljannan nan ya ƙi daga kafansa, kika shiga wuta, wato zaman wutan ba zai kyau ba. Allah ya kare mu daga jahannama. Sai ya ce wato in an yi, wato za a baku ma fi butunihim, irin abin da ke cikin cikin ku, mina shuhum, wato na daga kayan ciki, zai ƙone, zai zagonye, kuma zai fito, amma kuma mutum ba zai mutu ba. Wa gaira hada waɗansunta, wa juludun, da kuma fatan nan duk zai ƙone, mutum zai zama skeleto. A wani sura za mu fita wannan sura.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Allah ya ce duk lokacin da 'yar wuta ta shiga wuta, za mu lokacin da fatan jikinta ya zagonye ta zama skeleto, ta zama wato ƙorongol, to lokacin da baddalnahum juludan, Allah ce sai mu ce fata ki sake dawa da naman jiki, sake dawa don mu ɗanɗana mata azaba. Allah ce sai mu ɗanɗana mata azaba. A wancan sura mun fita suran, dawo suran mu kuma ka ji wani magana.
ولهم مقامع من حديد.
Allah ya ce a wannan wuta, wannan a wannan sura muke. Allah ya ce walahum min maqamin, ko min maqamin hadid.
ولهم مقامع من حديد.
To dan wuta idan ya shiga wuta, ko yar wuta idan ta shiga wuta, na san babu a Najeriya kuma babu a Afirka. Kuma mu yi addu'a kada ƴan uwanmu su shiga wuta balle mu kanmu. Kuma mu yi addu'a mu ma Allah ya kare mu da wuta, kuma Allah ya kare abokananmu, ya kare ƴan uwanmu, ya kare wanda duk muka sani, Allah ya kare su daga wuta. Ba daidai ba ne ka yi burin kai ka shiga aljanna waɗansu. Me amfanin ka samu dukiya ka ci kai kaɗai? Me amfanin ka shiga aljanna kai kaɗai? Me amfanin ka saka kaya kai kaɗai mai kyau, saura duka ba su da kaya mai kyau? Me amfanin ka ci ka sha ka ƙoshi, sauran mutane suna yunwa? Me amfanin ka zama kana da lafiya, sauran mutane ba su da lafiya? Me amfanin kai ka zama mai hankali, sauran mutane mahaukata? Har yanzu ba ku gane wannan ba sai na danna muku aya. Danna musu aya.
ولهم مقامع من حديد.
Allah ya ce idan dan wuta ya shiga wuta, walahum min maqamin hadid, wato akwai bakin guduma na bakin ƙarfe. Hadid shine ƙarfe, min maqam wato maqam shine a guduma, ko min hadid wato na bakin ƙarfe. Sai a buga ma mace gajam, sai ka ji ta yi ƙasa a jahannama. Sai Allah madaukakin sarki kaza na tuwa sai su ce a'a, sai jahannama ta ce ba ruwana, kar ka je ka sake sa ni nima in shiga laifi, fita. Sai ta bulluko da mutum yadda ka san ruwa iya lume mutum, sai ya bullo bum, ya ce habu wani habu oho, ya fito bum, sai a sake lafta masa guduma. Allah ya ce guduma kan guduma za a dinga yi kullama. Sai ya ce me?
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
Muna sura mu har yanzu. Allah sarki.
أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Kullama aradu, duk lokacin da dan wuta ya nufi an yi karju min ha, wato ya fita daga cikin wannan wuta, minan narin, wato daga cikin wannan wuta, min gami, saboda bakin ciki, azaba ya kewaye shi ta sama ta ƙasa, ta ƙasa ta sama, ta kudu ta arewa. Ya yi niyan ya fito, ya yi dafe-dafe, ya zo gaban wuta zai fita, domin jahannama an yi shi kamar swimming pool ne, kun gane? Wato yana ƙasa, kaga mutum in zai fita yana iyo a swimming pool, ai zai zo wajen step step da zai taka ya fita, ko ya zo wajen tsani da aka saka ya taka ya fita, ya taka matakala ya fita. Ko in bakin gaban fitan shi a bakin swimming pool, in ba ka saba ba, ba za ka iya ba. Dole sai ta inda ka shiga ta wurin, ko kuma ta shiga ana sofa ne ko. To wutar jahannama ita ma gaban, sai dan wuta ya yi ƙoƙari ya kama gaban zai fita. In yayi nufin zai fita min gamin bakin ciki ya dame shi, ana mishi duka, ga hanjin wani ya zazzago, ga wata nan an kama kanta an ɗaure da ƙugiya, an ɗaure da ƙugiya, an yi hangin ɗinta, ana dukanta tumbur, ana dukanta. Ga wata wuta na shiga ta bakinta yana fita ta duburarta. Ga wata nan tana nan tana kwance, azaba kan azaba, kuma babu mutuwa. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta gaji, amma mala'iku dukanta suke yi. Suna nan, mala'ika ɗaya guda ɗaya zai iya kifa duniyan nan. Kuma mala'ika Jibril da ya zo kusa abin da ya yi 50 by square meter, wannan ƙasar Sadoman nan 50 by square meter ne ya ɗaga ya kifa. Ai kun gane 50 by square meter? A 50 by square meter ne Allah ya ce ma Annabi Lut, kaga ka wuce 50 by square meter, akalla za ka kai kilomita 40 ko 50 ko? To ka yi tafiya da kafa kafin ka wuce kilomita, ka yi tafiyan kilomita 50. Shine Allah ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl.
فأسر بأهلك بقطع من الليل.
Wattabi adbarahum.
واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم من أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Allah ya ce to ka fita da kai da wanda suka yi imani tare da kai. Waɗansu suka ce ‘ya'yansa mata ne guda biyu kawai, wa huwa bintahu, ‘ya'ya mata guda biyu. Wata rana za mu yi tarihin mu buɗe mu faɗa ‘ya'ya matan nan ya nasaban su yake. Wasu suka ce a'a, akwai ɗan mutane da suka yi imani tare da shi. Shine aka ce to su fita 50 ba su ƙwaya mitan nan, wato su wuce. In sun wuce kawai da sun wuce 50 ba su ƙwaya mitan nan, to in sun riga sun wuce limit ɗin wannan, to ko sun ji ana shelling gigigigig, to kar su juya baya. Duk wanda ya juya, masifan da ya same mutanen zai same shi. Da haka dokan sharaɗin wannan tafiyan kenan. Saboda haka Annabi Lut ya gaya musu, shine aka fita. To.
To shine Allah yake cewa a nan, idan ɗan wuta ya shiga wuta, in yayi nufin ya fita daga cikin wannan wuta, min gammi, saboda bakin ciki, u'idu fiha, sai a maida shi, ruddu bil maqam, sai a dake shi da guduma. Allah ya sauka, Allah ya sa ba ma ciki. Ruddu fiha, wato ruddu, wato sai a maida shi, an ya karuju, sai na so ya fita, min gami, saboda bakin ciki, u'idu fiha, wato sai a maida shi cikin wutan da guduma. Ba wai za a ce koma ba, guduma ne za a samu kanshi a maka mishi gom. Wallahi sai ka ji bonjom, sai ka ga wutan ta ƙara wato tumbutsa, sai ka ga ta yi kamar irin ka faɗa ruwan nan, sai ka ga ta dumbutsa.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
An ba nan muka tsaya ba. To yanzu mun ji labarin 'yan wuta inda suka shiga wuta. Waɗansu mata an ɗaure kansu a sama, wasu mata ana dukansu, wasu mata an zare harcensu, wato an lanƙaya shi an musu rawani da harcensu. Mata masu tsigale miji, mata masu barin kansu a waje gashinsu a fili, su ne ake yin ƙugiya da su a wuta. Matan da ba su iya wankan haila ba, ba su tambaya ba, ba su iya wankan biki ba, aka dinga zabga mata ruwan zafi, bata tambaye yadda aka yi wankan, bata yi wankan tsarki ba. To kiyama in ya tsaya za a sa wuta yana shiga ta bakinta yana fita ta duburarta. Allah ya sawaka. Kwanciyar kabari ba kyau idan mutum ba imani. Tsayuwan tashin kiyama ba kyau idan mutum ya zama ba imani. Allah ka sa mu cika da imani. To mun je yan wuta an sa musu a wuta, an sa su a wuta, kullama aradu, in suka yi nufin a su fita daga cikin wannan wuta.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
Allah sarki.
أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Kullama aradu, duk lokacin da 'yan wuta suka yi nufin su fita wutan, min gammin, saboda bakin ciki, an yakaruju min ha, su fita daga wannan wuta, wato u'idu fiha, sai a maida su cikin wannan wuta. Ruddu, wato sai a maida su. Zuqu azabal harik, sai a ce su dandani azaba, azabar gobara. Allahumma ajarana min al azabil akhirah. Sai ce me?
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu, Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani bi Muhammadur Rasulullah, zai shigar da su jannatin, zai shigar da su aljanna. Allahumma adkhilni jannatal firdausi. Allah shigar da mu aljanna. Zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari, jannatin, aljanna. Aljannan yadda take, tajri min tahtihal anhar. In kana gidan duniya, in babu wuta, za a ce wato toilet system zai zama babu ruwa, inda za a yi flushing ɗin kayan bayan gida. Idan babu ruwa, babu ruwan wanki. Idan babu ruwa, zai zama babu ruwa wadda za a sha, a yi girki, a yi amfani da ruwan, a yi wanka, jiki ya ƙara ƙarfi, ya zama mai tsafta. Idan babu ruwa, babu ruwan da za a yi wankan haila ko biki ko wanka na juma'a ko wankan idi, babu. To in cikan ni'ima ku zama kuna da ruwa ko da yaushe. To Allah ya ce ɗan aljanna in ya shiga aljanna akwai rizabuwa na ruwa wanda Allah ya tanadar. Ɗan adam yana da a gidansa akwai tanki, akwai water tank wanda ake ajewa ko a ɗaura a sama ko wanda ake ajewa a ƙasa. Electric machine wanda zai dinga pumping ruwan yana ƙara harba maka shi, wanda zai bayar ko ina. To a lahira Allah ya ce kowaye ruwansa ba sai ya nema ba. Yanzu idan aka yi wahalar ruwan sama ko wahalar ruwa, sai kun fita kun je kun roƙa. Idan water board bata ba da ruwa ba, dole za a gaya ma kwamishina na water board report, a gaya masa cewa ko DG din a ce masa ana matsalar ruwa, ko ba haka bane? Idan ruwan sama da DG da director da perm sec din Da kwamishinan duk za a haɗu ne a fita a je a roƙi ruwa a wajen mai sama'u, shine Allah. To Allah ya ce ɗan aljanna cikan ni'ima, maganar yankewar ruwa babu, ko na benenka ko ruwan sha ko na wato a bayan a aljanna ba a fitsari, a aljanna ba a kashi, a aljanna ba a tufar da nyawu. A aljanna dukkan abin da yake jikinka na nyawu yana sajewa ne sai ya fita yana kamshi. Haka fitsari yana sajewa ne fita yana kamshi. Haka nyawu ko kaki yana fita ne yana kamshi, ko kwantsa ko hawaye, duk kamshi zai fita yana yi a aljanna, babu wari. To ‘yan aljanna in sun shiga aljanna, tajrimin tatiyal anharu, a ƙarƙashin gidajensu akwai ƙorama na madara, saboda babu najasa bellantana.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Tsaya nan, ko kun san dalilin da ake ba wa airport a ce an bata ita ne the best a duniya? Ai saboda tsafta ne. Abin da yasa ake ba ma airport a ce ita ce the best a duniya, na ɗaya akwai tsafta, na biyu toilet system, wato bayan ɗakin akwai, wato daga nan ba za ka zo ka ga wani ya barkata zawayi a wurin an bari ba, ko wani ya yi majina. Ana zuwa za ka ga masu cleaner, wato abun nan masu mopping suna mopping, masu gogewa suna gogewa, kuma ba sa maka tsawa, kuma ba sa maka fada, saboda an karantar da su. To sai ka ga airport an bata tana da tsafta. Kai da kanka zaka ga a bayan ɗakin ma, don dai kawai annabi ya ce bayan ɗaki wajen biyan buƙata ne, ba a jin kiɗa a bayan ɗaki, ba a jin waƙa a bayan ɗaki, ba a karatun ƙur'ani a bayan ɗaki, ba a karatun hadisi a bayan ɗaki, ba a karatun fiƙihu a bayan ɗaki, ba a cin alale a bayan ɗaki, ba a cin ƙosai a bayan ɗaki, ba a cin yar yau a bayan ɗaki, ba a cin yar tsululu a bayan ɗakin, ba a cin gauta a bayan ɗakin, ba a cin cingam a bayan ɗaki, ba a cin shortcake ko donut ko yambul ko biskit, ba a ci a bayan ɗaki. Abin da ya kai ka bayan ɗaki ta anasti ɓawo sudu an kama wala ko a waɗata shikenan a waɗa ko yari ma ɓawo sudu kanjum on a waɗata. Duk abin da ya kai ka bayan ɗaki shine kawai zaka aiwatar. Ina fata an gane. Ba a yin zikiri, ba a hailala, ba a tamida, ba a istighfari, ba a komai. In ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-kubusi wal kaba'isi min ash-shaytanir rajim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ina neman tsari daga shaytaniya aljanna na mace da shaytanin aljani namiji, ka kare ni daga wannan buƙata da zan biya kada su yi. Aljannu da suke cikin bayan ɗaki sai su juya su ce kayyo, wannan yayi addu'a, wannan ba rabon mu, juya mu daina kallon shi. Sai su juya, sai su juya, kom kallon ka ba za su yi ba. Mala'iku su ce kul, mala'ikun da za su raka ka sai su ce kul, wannan namu ne, ya riga ya addu'a, kar ku taba shi. Haka in zaka ci abinci ba za su saka maka poison ba, sai su ce kul, kar ka zo kai kwaɗayi, wannan abinci ya ce a'udhu billahi, ya ce bismillahi, kar ka ci abinci. Ga tambaya na ƙarshe, wani abu ne ake yin bismillah kawai ake cewa, ba a ce bismillahi rahmanir rahim? A irga mini guda biyar ko guda huɗu. Abun da ake yi kawai bismillahi ake cewa, ba a cewa bismillahi rahmanir rahim, ba a karasawa. Wani abu ne? A irga mini ko guda uku ko guda huɗu a irga. Baba za ta irga? Baba irga mu ji wanne ne? A ɗauwa alwala, bismillahi, na'am. Baba ta ci kai, baba ta ci, da mun sa kyauta da mun bata. Da wanne ne kuma? Wannan mata kawo ta ce da cin abinci ƙwarai, shi ma ba a ƙarasarwa. Eh, yanka ma shi ma aka ne, uku kenan. Na huɗu? Eh, saka kaya, gaskiya ne. Sai na nawa? Zama, yes, gaskiya, biyar kenan. Na shida? Shan ruwa. Na bakwai? Na takwas? Eh, to ta ce za a tashi. To ku saurara, wa zai kawo min na tara? Mun faɗe ko ban faɗa ba? Gaskiya ne. Menene? Ajiye abu, gaskiya ne. Sai menene? Ga wata can, ga wata can. Eh, a'a, wancan nake so na ji nata. Menene? Aticawa. A takbir. Idan na ce zan tambaye ku wanda kowa sai ya kawo evidence to proof, sai ya kawo shaida nake so. Ni in na faɗa zan kawo shaida in karanta in ja.
Bakin in fasa in faɗa shine nake so a faɗa min guda bakwai ko guda uku. Sai ka ce wai menene anan?
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allah sarki. Harir. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu, Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu saliyati, suka aikata aikin da Allah yake so, jannatin, zai shigar da su aljanna. Karkashin aljannan su ko jannatul na'im ko jannatul kuldi ko jannatul firdausi ko jannatul ma'awa. Allah ya ce zai ba su wato tajrimin tatiyal anharu, a ƙarƙashin wannan aljanna akwai ƙoramai wacce suke gudana, wato na zuma da na giya da na kuma ruwa.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Fiha anharun. Me? Wannan shine yake magana. Wannan shine ayan in an muku tambaya shine ya irga kogin zuma, kogin madara. Duba zuma yanzu in zaka saya abun nan 4 liter ka ji kuɗin shi, tsadan shi. Balle ka ce zaka saya 10 liter, balle ka ji tsadan shi. Madara in zaka saya 10 liter ka ji tsadan shi. Giya yanzu in zaka saya 10 liter, burkutu ko burkutu, wannan giya in zaka saya 10 liter ai kuɗi ne da yawa. Amma aljanna Allah ya ce duk wanda ya sha giyan duniya bai tuba ba, to in ya tuba in ya je lahira zai sha. Amma na lahira kusan abin da yake yi, idan na je kan bayani ku bi ni, abin da yake zan irga muku abin da malamai suka yi bayani giyan aljanna abin da yake sa mutum ya ji. Amma ni yanzu main point ɗina na faɗa muku cewa wannan sura shine da an rama ya ja, shine yake maganan abubuwan da ƙoramai da za a ba mutum na aljanna wanda zai samu in ya shiga wannan aljanna ɗin. Yuhallawna fiha, zai yi ado, zai yi kwalliya, min asawira, irin abin da zai yi min zahabin, wato da asawira, wato shine min zahabin da gold. A duniya gold, shan gold, wato ka saka ka sha abinci a kofin gold ko kofi, wato cokalin gold haramun ne. Amma babu laifi mata ta saka haƙorin gold, babu laifi. Amma laifi ne ka zauna a kujeran gold, saboda shine ake kwalliya da shi a aljanna. Ina fata an gane. Amma mata an yadda su yi ado da gold, su saka chain link, wato chain link na gold. Sai dai mata sun bata shi yan lesbian. Waɗansu ana ganin kamar in an saka wata in saka sarƙa a kafanta ana ganin tana lesbian ne. Amma gaskiya tun kafin zuwan tun musulunci, tun jahiliya ana kwalliya da shi har zuwa manzon Allah bai hana ba. Wanda suka je suka fassara shi a fannin lesbian su suka jawo, amma ba a hana ba. Amma gudun saddu zariya, in ji Imamuna Malik, toshe kafan barna, kar a zarge ki a ce kina yi, to kar ki saka a kafanki. Kun gane ko? Ko mutum ya saka zobe a cin a yatsan shi, a yatsan hannu ko a yatsan kafa, babu laifi. Su mutane masu LGBT su in dai su ne ma, in ka saka riga mai hoton Rambo, mai hoton Rambo, wato mai ne Rambo da Hausa bakan yawa, in ka saka su a abun nan, su a ka'idansu, in ka saka riga mai hoton bakan gizo, wannan kala-kalan nan, su suna nufi kana kungiyansu ne. Suna yin agogo, suna yin takalmi, suna yin jaka, suna yin shi da tambarin irin wannan. Amma in mutum ya sayi jakan, shi bai yi niyan shi LGBT ba, babu laifi. In mutum ya sayi agogo, shi bai yi nufin ba, babu laifi. In ya sayi mota, shi ba nufin LGBT ba ne, babu laifi. In ya saya jaka, ba irin nufin LGBT ba ne, babu laifi. Shi yasa wannan emoji da kuke gani yake cikin wayan nan, su LGBT suna amfani da shi. Wannan emoji dan gwaigwai-gwaigwai da ake sakawa, dan mutum ya yi dariya, wannan ya rufe, duk suna amfani da shi. Kun gane ko? Saboda haka a kiyaye, kada ka yi abun da mutane za su yi tsammani. Abun da nake nufi saddu zari'a, kar ka je gidan ba ka shan giya, ka je gidan ba ka ɗauko kwalban giya ɗin ka aje, kuma ruwa ne a ciki ba giya ba ne. Ka ɗauko kofi ka aje, kuma ruwa ne ba giya ba ne. Kaga in wani ya zo wucewa in ya ganka zai ce wallahi tallahi na ga wani yana shan giya.
Ka sa mishi shakka, ina fata an gane. Ai kai ka je kai wannan. To ku waɗannan kwalliya ɗin ba a hana a yi kwalliyan ba, amma wurin da ake yayin abun LGBT to kar ku saka, sai ku zo gurin da ba a yin irin wannan yayi sai ku saka. Allah ya muku albarka. Bari in canja salon karatun. 'Yan aljanna za su shiga aljanna, za su yi ado min asawira min zahabin, wato da gold, wa lu'lu'i. Lu'lu'i yana da tsada. Duk ko agogo ne yanzu in zaka saya agogon lu'lu'i, agogon akalla a yanzu inda dala ya yi tsadan nan, tunda da dala ne kuɗin duniya, haka wato crude oil namu da dala ake sai da shi, duk duniya haka suke sayarwa. Saudiya da dala suke sayarwa, Najeriya da dala suke sayarwa, ƙasashen da suke da mai da dala. Don haka dala ne ake yayinsa. To in zaka saya diamond yanzu zaka ɗaura ko na agogo, akalla ƙaramin shi shine ka samu 1 point something million. Ƙaramin shi kenan shine zaka samu miliyan 1 da wani abu. Amma daga miliyan 4, miliyan 5, miliyan 10, zobe wannan sai ka samu na diamond yana da tsada. Agogo wannan sai ka ɗaura agogon miliyan 20 na diamond, ƙwaya ɗaya agogo. Ga kawu ya faɗa, ya san agogo. Kaji ya ce akwai na miliyan 100 ma agogon na diamond, agogon miliyan 100 guda ɗaya. Yanzu aka kawo miliyan 100 aka raba a nan, ai kowa sai ta yi kuɗi. Daga mai sayan keken ɗinki sai mai sayan akwakwa, akwaku. Daga nan sai wata mai gyara kobet, wata daga nan sai ta gyara gado. Allah ya muku albarka. To wannan shine abun adon aljanna. Malamai suka ce ginin gidan ɗan aljanna mutum ɗaya ya fi gold ɗin da yake duniya, ya fi gold ɗin da yake Dubai, ya fi gold ɗin da yake Qatar, ya fi gold ɗin da yake Kuwait, ya fi gold ɗin da yake Lebanon, ya fi gold ɗin da yake Jordan, ya fi gold ɗin da yake America, ya fi gold ɗin da yake China, ya fi gold ɗin da yake Saudi Arabia. Kun gane ƙasar Hijaz ɗin nan ya fi gold, belle na Afirka, mutanen ƙasan wato Mansa Musa, Mali, Mansa Musa. To duk gold ɗin gidan mutum ɗaya, gold ɗin gidansa ya fi gold ɗin duniya gaba ɗaya. Ginin gidan mutum ɗaya, faɗin gidan mutum a aljanna fa ya ce arduha. Gashi nan.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Wannan gidan kawu kenan. Wannan gidan Gumel kenan.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Kaji gidan arramomi kenan. Wannan gidan followers ne, Allah ka bamu. Wannan gidan gidana na gol kamin ka zo, ai kawai ce mala'iku ku kulle gidan ne, ba ganin kowa, ba wanda zai gani ina aljanna. Amma fa sai dai aljanna babu bakin ciki, babu kyaci, babu mugunta, babu wata tafiki tana miki feleke, wani zai je ya zage ka a social media. Aljanna babu, ba magana social media, original social media ka shiga aljanna. Duk inda kake so za a haska maka, duk wanda kake so za ka gan shi.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا
Wala zamharira. Allah ya ce in ɗan aljanna ya shiga aljanna, muttaki'ina fiha alal ara'iki, zaka ga wato Hamza Edito yana nan yayi alal ara'iki, yayi cross leg a cikin aljanna. Zaka ga Alaramma Isma'ila yayi cross leg, ga dan wani kambi ya riƙe wata sanda yana nan a aljanna. Ga Alaramma Musa shi ma ya zauna da wani kambi mai toliya, mai wato kambi mai maruru a samanta. Allah ya mana albarka. Waye ba son aljanna? Ku kuna son aljanna? Wace ce ba ta son aljanna? Wane ne baya son aljanna? Masu sauraro ba ku son aljanna? Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu mutanen Afirka aljanna. Allah ka ba mu mutanen Asia aljanna. Mutanen Larabawa aljanna. Mutanen America aljanna. Mutanen Asia aljanna. Allah ka bani aljanna. Allah ya baku aljanna. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah mu masu laifi ne, Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ka ba mu ladan da kace za ka ba mu, mun yi aikin alkhairi, Allah ka ba mu. Sai menene?
Allah, mun roƙe ka, hadda munafikai babu a Najeriya, hadda munafikai ka shigar da su aljanna in sun tuba. Kuna bakin ciki da munafikai, kar su tuba kenan. To munafikai, kar ku tuba, tunda wannan suna bakin ciki da ku. Idan munafikan duniya sun tuba, Allah ka shigar da su aljanna. Ke yanzu zaki iya nuna munafuka a aljanna a Najeriya? Babu. Yanzu kai Abdul, zaka iya nuna munafiki a TikTok? Zaka iya nuna? Babu. Shi dan adam, shi in an bata mishi rai ne sai ya ce kai munafiki ne. In dai wannan ne, ai matanka ma in ta bata maka rai, in zaka yi sabon aure za ta ce wallahi maza munafikai ne, kai munafiki ne. Ko ba haka bane? Saboda haka wannan munafiki a wajen mata yanzu za su buga maka tambarin munafiki. Amma dai ga Qur'ani, ga ayoyin, ga yadda ake gane munafiki. Ga ya musu a Qur'ani. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 500, 200, 100.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Ya kai ku Suratu Tauba.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Bai kawo ba, bai kawo ba, zai kawo yanzu. A takbir! Da Allah ku mini kabbara, ku ce nawa ne in faɗa mishi. Sai ni gana.
أولا يرون أن لا يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
To mu je. Har yanzu bai kawo ba, ku mishi kabbara.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Dona wa hum mustakbirun. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
lan yaghfira Allahu lahum. Me yasa? Ga waɗansu suna gaba, je ka ga waɗansu team.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Wa idza qila akwai saura, akwai saura jama'an Abdullahi bin Ubay bin Salul, ga sunan suna gaba. Wa idza ra'aytahum tujibuka ajsamuhum.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم إن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Eh, ka bar shi, ka bar shi, shine zai ka annahum kushubun yahsabuna humul aduhu qat. Wa idza qila lahum, haka ne shine.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Har yanzu su ne. Lawaw ru'usahum wa hum mustakbirun. Sawa'un.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ayya, har yanzu akwai saura.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض لكن المنافقين لا يفقهون.
Alaman inda Rasulullahi. Har yanzu akwai.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azza minha al-adhal walillahi al-izzatu. Ga sunan, ga sunan suna gaba, har yanzu bai kare ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Duk su ne. Allah ya sauka. Tsaya nan kai da ya sa goshin ka hulan ka haka kuma shiga bara. Ai ba sai ka fita ba, akwai a Suratul Tauba ma maganganun munafikai, amma wannan sura sukutum shine ya magana akan munafikai. Mu Najeriya ma mun yi sa'a ba munafikai. Yana ta can ta can wajen Yajuju wa Majujun nan da wurin suke.
Babu. To me zai dame ku? Babu. To don haka 'yan aljanna in sun shiga aljanna, in ji Ubangiji, za a yi ado. Ado kawai gidan mutum ɗaya na ce ya fi arzikin da yake cikin duniya, ya fi arziki gidan mutum da yake duniya yake aljanna. Gidanki ɗaya kawai, kina nan a ƙauyenki, ba ruwanki ko a local government ko a district ko a state ko a federal government kike, in dai kin bi Allah da takawa, ko a Afirka ko a Europe ko a Asia, in kin bi Allah da takawa, ɗakinki a aljanna, gidanki na aljanna, gidanki ke kaɗai za a baki gida ya fi gold ɗin da yake cikin gidan duniya, wanda yake hannun masu kuɗi, wanda yake gida yake kayan kwalliya na masu kuɗi. Gidanki ɗaya in an haɗa arzikin gold ɗin duniya, in aka haɗa kaf, bai kai na gidan mutum mace guda ɗaya ba wanda take ƙauye, wato take ainihin Nakwan, in ta bi Allah da takawa aljanna. Wanda take Zandi, in ta bi Allah da takawa, gidanta na aljanna ya fi. Wanda take Generate, in ta bi Allah da takawa, gidanta ya fi arzikin duniya. Wanda yake take Dabodo, in ta bi Allah da takawa, gidanta ya fi na mutanen duniya. Wanda take Nasarawa, in ta bi Allah da takawa, gidanta na aljanna ya fi arzikin mutanen duniya. Wanda take Kano State, in ta bi duniya Allah da takawa, ta bi Allah da takawa, ta ma mijinta biyayya, arzikin gidanta na aljanna ya fi na mutanen duniya kaf. Wanda take Lagos ko take Ekiti ko take Ondo ko take Kwara ko take Ogun ko take Ekiti din, in dai ta bi Allah da takawa, gidanta na aljanna ya fi arzikin da yake gidan duniya gaba ɗaya. A dalilin ardu haka ardu samawati wal ardi. Allah ya ce to in sun shiga wannan aljanna, walibasuhum fiha harir, ko za a yi musu tufafi na alhariri. Shine akwai mai reflecting wadda ta saka tufafi na alhariri. Wato in ka shiga aljanna, matan hurul ain, ado da za a yi maka, 'yan matan da za a kawo maka latest, za a baka 5,000. Babes ɗin aljanna ne wannan. Wannan su ne ake kira babes. Latest za a baka full option, a ce alloy rim, factory AC, leather seat, full option, motor, open roof, central lock, power steering, ai daman ka san dole, soft touch key, Mercedes. Ba shi ne ba full option? To a ainihin full option yar aljanna da ka shigo, kana shigowa in ta ce maka haba, hello mai gidana dan aljanna, na daɗe dan kai aka kera ni. Kallon da za ka yi kawai sai ka ji kawai nyawu kawai ma, don ba nyawu, amma kawai sai ka ji kawai ka saki jiki kawai, sai ka ga sun tare, ka ga suna maka sakadiya diya a aljanna. To aljanna raha ake yi, ba a buji. Ko a duniyan nan yanzu in mutum masu ciwon hawan jini ba a so a dinga gaya musu abin da zai tayar musu da hankali. Ko ya'ya ne, kar ku dinga tayar musu da hankali, ku dinga gaya musu raha. Shi yasa ko fim da za su kalla ma, masu ciwon hawan jini an fi so su dinga kallon abun dariya da zai dinga faranta musu rai. Saboda me? Aljanna babu bakin ciki, ni'ima kan daɗi. Ko kai yanzu baka da ko sisi, in dai baka yin bakin ciki, zai wahala ciwo ya kama ka, sai wanda Allah ya rubuta. Wallahi zaka ganka baka da ko sisi, amma hankalinka a kwance kamar an dandake taure bulbul, ba ruwanka. Saboda me? Hankalinka a kwance, hani'an mari'an. Ka sha ruwa, ka ci yalo, ka kwanta. Duk wannan hargowa da ake, suga yayi tsada, masara yayi tsada, basmati kaza, shinkafa kaza, ka samu gwaza makane, wannan gwaza mai yauƙin nan da ka dan bare ka ci yalo, ka hada da yalo ka ci kawai, ko kuma gwazan ka ka samu wani kwana ka shiga kwana, ba ruwanka da sayan wani biredi, fulawa yayi tsada. Gwaza makanin nan in ka dan dafa shi ka sha ruwa, ka dan samu kwana ka buya kawai ba kowa. In kana jin kunya ne ma ka buya wani kwana, in ka ci guda bakwai, kai sunna, ci abu guda bakwai, loma bakwai. Daman kai loma nawa kake yi? Loma 20 wa take la ni na ɗauka loman kuma kwata-kwata baya wuce loma bakwai kuke yi. Da ka ci yalo, da ka ci wannan makanin, in ka fito ka goge bakin ka kai ka samu. Kuma ka ga shi addinin musulunci akwai sauƙi, ba dole sai da Oral B ba, ko da Close Up ba, ko da Maclean ba, babu. A'a, da ka kari bishiya kawai, ka kat kat kawai, sai ka gwada da hannunka. In ya kai tsawon hannunka kawai shikenan, ka cija ka cija kawai, kai ki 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 ki, ya fi sa haƙori ya ƙarfi ma. Da kai kiki ka samu ruwa kai ka kurkure, shikenan ka ci gwaza ka fito. Billahi lazin an yi magana sai da ka ta danna kabbara, sai ka fi kowa ka ce sai gari ya waye, gwaza ya ci.
Baya jin yunwa, yana jin nauyi a jikin shi da ƙarfi. Ba sai ka tsaya ka sha wahala ba. Yanzu ko kabbaran wanda ta ci tuwo ta ƙoshi ta dumame, wanda ya sha wuta biyu, da kabbaran wanda bata karya ba, akwai bambanci. Ita an yi zaka wata ma ana duk wa'azin da ake nan yanzu tana tunani, wallahi tuwo take tunani, tana tunani, tana jin yunwa. Shi yasa yanzu akwai walalu da yawa. Abokanai na malamai, in za a yi wa'azi a dan hada da dan ba su dan raha, saboda zai mutum zai dan ji zafi sauƙi. In baka ba wallahi kana wa'azi wani ma shi tunaninsa daban, yana can wani wuri yana tunani. Wata ma yanzu a nan tana tunani za ta karɓi kayan ɗinkinta na sallah ne. Wata damuwanta tana so ta saya sukos a sallan nan. Wata damuwanta tana so ta sa kayan yayi wanda za a yi. Haka ne duniya yake. Yanzu wata damuwanta tana shiri kawai in ta koma wani miya za ta yi. Ai duniya haka yake. A aljanna babu wannan. Allah sai ya ce yuhallawna fiha min asawira min zahabin, wato da gold, wa lu'lu'i, da kuma lu'lu'i, wa libasuhum fiha harir. Yan aljanna, matan aljanna za su fito wani haririn din very thick, wani light, kun gane ko? Wani yana reflecting share-share, kamar irin za a yi kamar irin kaya da ake sakawa wato na bacci, haka za ta fito maka da ita, kuma jikinta yana nan kamar glass. Tun da kake duniya ma baka taba gani kai ko aljanna ma ba ta rikida. Wannan siffan in aljannan nan aljanu ma ba sa rikida irin wannan. DN ne wannan siffan in aljanna kawai sai dai ka sallama da nasi maganar manzon Allah, amma babu irin siffan a duniya. Aljannu ma ba sa rikida irin matan aljanna, ba sa rikida. Aljanna ko ta yi rikida din, ta rikida, dole in an zo za a yi wani abu idon ta na kyaftawa kif kif kif, dole ta rikida irin na mutane. To yan aljanna babu wannan. Allah ka ba mu aljanna. A ba kwa so Allah ya bani aljanna. Allah ya ba ku aljanna. Sai ya ce me?
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Ta yi ka tambaya don me yasa za a ba su wannan gidansu ya fi arzikin da yake gidan duniya gaba ɗaya in an haɗa bai kai gidan ɗan aljanna ba. Ta yi ka yi tambaya, ta yi ka yi tambaya ka ce me yasa ɗan aljanna za su yi ado da gold? Ta yi ka yi tambaya me yasa ɗan aljanna za su yi ado da tufafi na alhariri? Me yasa za a ba mu mutum mata 5,000, wanda ya shiga aljanna karama a bashi mata 70? Ta yi ka yi wannan tambaya. Allah ce ba komai ba ne, ku saurara kai ba ku karanta Qur'ani ba. Wa huɗu sun shiryu, wa huwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wato wa huɗu sun shiryu ne wato daga daɗaɗɗen kalma, shine wa huwa la ilaha illallah, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa hiya kalimatu tayyib, wato shine wannan daɗaɗɗen kalma. Wa huɗu kuma sun sake shari'a ne har yanzu akan hanya wanda zai kai mutum aljannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shine jannatul na'im ko jannatul firdausi. Ina me ya sha miki kai ki ganki a aljanna, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ga sabai a aljanna, ga sai kai yanzu lokacin da aka yi zamanin su akwai hoto ne? Kin taba ganin hoton Sayyidina Umar? Kin taba ganin hoton Sayyidina Abubakar? Kin taba ganin Sayyidina Usman? Kin taba ganin hoton Sayyidina Ali? To ki shiga aljanna gashi nan zaki gansu ido da ido. Ko har yanzu ba ku gani ba? Ko dun ka gansu ma abun burgewa. Ka je kana kallo a TV makaman ta bakin ka buɗe kana kallo, a kana kallo. Gashi nan zaka kalla ido da ido a aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Idan kun shiga aljanna sauran kallon wannan wanda abun da nasi ya ƙirga ne a wannan suran, ba mu fita wani sura ba. In mun ce za mu fita wani sura za ku ji abin da aljanna Allah ya irga ya shirya domin ku. Mu gode ma Allah. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya muku rahama. Allah ya mana rahama. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya zauna da ku da mazajenku. Allah ya ba ku iko yi ma mazajenku biyayya. Allah ya ba ku iko yi ma mazajenku biyayya. Ƴaƴa mata, Allah ya ba ku iko yi ma iyayenku mata biyayya. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Ya yi ma Najeriya albarka. Ya ma jama'an Najeriya albarka. Ya ma shugaban Najeriya albarka. Ya ma sanatocin Najeriya albarka. Ya ma ministocin Najeriya albarka. Ya ma 'yan majalisun Najeriya albarka. Ya ma camomin Najeriya albarka. Ya ma ainihin kansilolin Najeriya albarka. Ya ma 'yan kasuwan Najeriya albarka. 'Yan provision albarka. 'Yan dilan zannuwa albarka. 'Yan wato blouse albarka. 'Yan dilolin wato kayan gona albarka.
Hatta masu tumatur ma Allah ya musu albarka, da masu tuƙin mota Allah ya musu albarka, da masu tuƙin manyan mota Allah ya musu albarka, da masu tuƙin ƙananan mota Allah ya musu albarka, da masu tuƙa napep Allah ya musu albarka.